Wayo MC Kusa, ka tafi ka bar ni, ayya.
Wannan duniya, wannan duniya mara tabbas, wannan rayuwa, wannan rayuwa mara tabbas, wannan duniya, wannan duniya mara tabbas, wannan rayuwa, wannan rayuwa mara tabbas.
Da farko gaisuwa nake zuwa ga Almasihu, mai ba da rai kyauta ga dukkan wanda ya so. A ranar 20 ne zuwa 21 ga wata na uku 2020, mun je wani bikin aure tare da Ogana MC Kusa a wani gari mai suna Kalla a ƙaramar hukumar Kajuru, Kaduna State. Amma da bikin ya ci gaba, daga ƙarshe ya ce mani, "Kai MC dan Adam, zan je in kwanta in dan huta. Da ka gama ka tashe ni, ashe kwanciyar ƙarshe ke. Hutun da bai ƙara dawo ba, sai mutuwa ta ɗauke shi." Wayo MC Kusa, ka tafi ka bar ni. Tun ina kan rurrufe, to wa zai agaza mini? Mutuwa da ana tambaya gaskiya da zan tambaye ki. Me ya saki kai min haka? Wayo MC Kusa.
Wannan duniya, wannan duniya mara tabbas, wannan rayuwa, wannan rayuwa mara tabbas, wannan duniya, wannan duniya mara tabbas, wannan rayuwa, wannan rayuwa mara tabbas.
Tun yana ɗan matashi ne, sai mutuwa ta ɗauke shi. Tun yana kan gwagwarmaya, sai mutuwa ta ɗauke shi. Yara suna ta kuka, yara suna ta tambaya. Matan na ta kuka ta ce, "Wayyo mai gidana." Iyaye suna ta kuka, dangi na ta kuka. Jama'a duk sun ruɗe, wasu na ta yin tantama. Haba mutuwa, ina ne za ki kai mu? Wannan duniyan na, ina ne za ki kai mu? Wannan rayuwa da mu bi ta a hankali. Kaga yanzu abin tausayi, yaran sun zama marayu. Yanzu abin tausayi, matan ta zama gwamruwa.
Wannan duniya, wannan duniya mara tabbas, wannan rayuwa, wannan rayuwa mara tabbas, wannan duniya, wannan duniya mara tabbas, wannan rayuwa, wannan rayuwa mara tabbas.
Wannan zamanin nan ta zama abin tsoro. Kullum damuwa, kullum firgici. Mutuwa baya da bambancin yare ko addini. Komin iliminka, komin hikimarka, komin dukiyarka, ko baka da komai. In lokaci yayi, ko kai Fulani ne, Bajju ko Jaba, Ibo ko Yoruba, Adara, Bahaushe ko Gbagi, shi kan baya zaɓa. Musulmi ko Krista, babba ko ɗan yaro, ‘yan uwa da abokai, sai mu bar wa Allah komai. Allah ya ji kansa, Allah ya